Yanzu haka ƙarfe 2 saura na ƙaraso garin Malamawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kiyawa, inda gari ne guda daga cikin garuruwa uku da aka ce gobara ta tashi tun da misalin ƙarfe 11 saura. Kuma garuruwan Malamawa da Karangi da kuma Kwalele su ne garuruwa ukun da aka ce tuni gobarar ta kama, wadda a yanzu haka ina iya gano kusan ko'ina wuta ce take ci. Duk da dai jami'an hukumar kashe gobara an sanar da su kuma sun ƙaraso wajen, tuni suna ta ƙoƙarin kashe wutar, amma bata kai ga mutuwa ba. Garuruwa ne dai guda uku, kuma a cikin garuruwan akwai gidaje sama da guda 1000 waɗanda dukkaninsu babu abin da aka iya ɗauka a cikin gidan. Kuma yayin ita wannan gobara, bayanan da na tattaro a wajen mutanen garin sun bayyana min cewa dabbobi dai da kayan abinci babu abin da aka iya ɗauka a garin, sannan gaba ɗaya garin ya ƙone ƙurmus, duka garuruwan guda uku. Kawo yanzu dai ba a kai ga tantance mutum nawa ne suka rasa ransu ba, amma dai mutane da dama sun jikkata. Kuma akwai yara guda huɗu da aka neme su aka rasa a cikin wani gida, wadda daga baya an ga gawar guda ɗaya a cikin su ya ƙone ƙurmus. Sauran guda uku ne ba a san inda suke ba, baya ga waɗanda kuma aka neme su su ma ƙaddabis aka rasa, waɗanda ba a san adadin su. Yanzu haka ina tare da wasu daga cikin mutanen garin. Da farko, da wa muke tare?
Da Alhama kuke tare.
Menene makasudin?
Wallahi gaskiya akwai yaranmu da suke aikin gini, wallahi sun ce a kusa da gurin, suka ce su ba su ga komai ba, wutar nan kawai suka ta kama. Sai ta kama karan, suka iya ƙoƙarin su kashe ta, kawai ta haura ta kama wani gidan. Daga wannan gidan ana fitowa, mutane suna kawowa ruwa ana kashewa, amma taki daga nan sai ta haura nan, daga nan gaba ɗaya gaba ɗaya ma mun rasa ma na zami.
Jami'an hukumar kashe gobara ba su zo ba?
Sun zo su bayan mun sha wahala, mun sha wahala, sun zo, amma duk saboda wutar ta kai wuta a ɗan guka dan ma ruwan su ya ƙare. Gaskiya har yanzu fama ake zan su, yanzu ruwan su ma ya ƙare.
Da wa muke tare?
Mu'awiya, wuta daga ƙarshen gabar zuwa ƙarshen yamma.
Kai ma a nan garin kake ko kuma kai ma taimakon
Ma taimako na zo garanti.
Da wa muke tare?
Da Ibrahim, gobara ce take ci gidan gaba garin gaba ɗaya. Nan Malama kenan. Malama da Karangiya, Kyawa. Wannan wutar dai kawai kaddara ce daga Allah, ta fito daga gabar ta tsarge yamma. Eh, gaskiya ba gidan da ya ƙone dai wanda abun bai shafe shi ba, ko ina ya shafe shi.
Ba wani mutum da aka samu ya ji rauni ko kuma ya rasa ransa?
To akwai masu raunuka, kuma sannan har ila yau a mutanen akwai wanda suka ƙone, wasu kuma sai dai daga baya an gama bincike an gano me yake faruwa.
Da wa muke tare?
Salamu alaikum, da Aisha Malamawa. Gobara ce Allah ya aiko mana da ita. Akwai gidanmu da na iyayena.
Babu wani abu kuma da kuka bari a cikin gidan ko yara?
Da dabbobi da kaya da suturu, ba abin da aka ɗauka. Iya kayan jikinmu muke tare da shi. Muna neman taimako, a taimaka mana abin da za mu ci.
Har kawo yanzu dai ana ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar, amma har yanzu wutar bata kai ga mutuwa ba. Ƙungiyoyin taimako na kai da kai na garuruwan da ke yankin da kuma jami'an hukumar kwana-kwana ka ƙarasa wajen. Ya zuwa yanzu dai sama da gidaje 1000 ne suka ƙone ƙurmus, ba iya ɗaukar komai a ciki ba. Garuruwan na Malamawa da Kwalele da kuma Karangi.